والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya a Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci mai albarka, a wannan anguwa na Wuntin Dada da ke cikin garin Bauchi, domin gabatar da nasiha ga 'yan uwa musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya ma wannan zama namu albarka. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji na ayoyin Ƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wani malami yake cewa, talibul ilmi kal ghaith, shi ɗalibi na ilimi kamar ruwan sama ne, aina ma halla nafa'a, duk inda ruwa ya sauka ana fatan ya yi amfani a wannan waje. To ni ma da na zo Wuntin Dada, na ga cewa a matsayina na almajiri mai neman ilimi, ya kamata kafin na fita a wannan anguwa na Wuntin Dada mu amfanar da juna, da ni da 'yan uwana musulmi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu amfana da wannan zama namu. Kuma lokacin da muka zo za mu tashi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana zunubanmu duka. Hadisi ne ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa babu wasu mutane da za su haɗu akan ambaton Allah face lokacin da za su tashi an ce da su, "Ku tashi baki ɗayanku, an gafarta muku." Kuma wa buddilat sayi'atukum hasanat, miyagun ayyukan da ma kuka yi na zunubi an canja muku su da kyawawan ayyuka. Allah ya sa mu ci gajiyar wannan alkawari na Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda za mu tattauna a kansa a ɗan abin da muke da shi na lokaci yana da alaƙa da fitar rai da kuma tambayan kabari. A sau da yawa muna ji ana ce wane ya mutu, mutumin kirki yana mutuwa, mutumin banza ma yana mutuwa, musulmi zai mutu, wanda ba musulmi ba zai mutu, nagari zai mutu, na banza zai mutu. Duka sun haɗu a sunan abu guda, shine sun mutu. Amma shin yadda mumini yake mutuwa, haka yadda wadda ba mumini ba shi ma mutuwarsa yake? Shin yadda musulmi ake fitar da rai a jikinsa, shin haka ma mutumin banza ake cire rai a jikinsa? Wannan shine abin da nake so ni da ku mu zo mu yi nazari a cikin wannan hadisi. Wannan hadisi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa Albara ibn Azib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun fita jana'izar wani mutumin Madina. Ko da muka isa makabarta, muka tarar da ba a saka gawan a cikin kabari ba. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi waje ya zauna. Sahabban shi baki ɗaya suka kewaye shi. Wanda wannan hadisi yana da tsawon gaske. Wannan zama namu Khulasa ne, summary na abin da wannan hadisi yake ɗauke da shi. Albara'u ibn Azib yana sifanta nutsuwan da sahabbai suka yi a lokacin da suka zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace irin nutsuwa ne da ka anna ala ru'usina tayr, yadda za ka ga sahabbai suke zaune a wannan waje, yace yadda ka san akwai tsuntsaye a kawunan mu. Ka san ƙaramin motsi yana sa tsuntsu ya tashi, amma irin nutsuwan da za a sifanta tsuntsu a kan mutum yana gaya gwada maka cewa wannan nutsuwa ya kai matuƙa. Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin ya ɗaga kanshi sama ya dawo da shi ƙasa sau biyu zuwa uku. Annabi yana ɗaga kanshi sama yana saukowa da shi ƙasa. Ya ce masa abbansa, ista'izu billahi min azabil qabri, ku dinga roƙon Allah tsari daga azaban kabari. Azaban kabari yana daga cikin fitina guda huɗu da Annabi ya ce in mutum ya zo ta iya a sallah ya nemi Allah tsare shi da su. Wadda Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana wannan addu'a kamar yadda yake koya mana karatun Alƙur'ani. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabi jahannama wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Annabi ya faɗa a riwaya Abu Huraira, idza tashahada ahadukum falyasta'id billahi min arba. Annabi ya ce in har ɗayanku zai yi ta iya a cikin sallah, ya tabbata ya nemi Allah ya tsare shi daga waɗannan fitina guda huɗu. Fitina na farko shine azaban kabari. Hadisi ya zo a sunan na al-Imamu Tirmidhi, Annabi ya ce bai taɓa kallon wani abu na kallo da ya fi kabari tsoratarwa da firgitarwa ba. Kabari ɗaki ne da ake aje ɗan adam. Daɗi kake ji ko wahala, ba wanda ya sani. Me yake faruwa da mutum a kabari, ba wanda ya sani. Waye zai ganka ya ce da kai sannu? Waye zai ganka ya ce da kai ka yi haƙuri? Wa za ka ga nashi ya fi naka bare ka ɗauka naka da sauƙi? Waje ne da za a aje ka, baka san yaushe za a tashe ka ba. Ga mutane da yawa sun mutu, sun ɗebi shekaru sama da dubbai a cikin kabari. Allah ya ce amma wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna. Har yanzu cikin su ba wanda ya san yaushe za a yi tashin kiyama. Yau za ka mutu sai ka shekara 1000 a ƙasa ba yi tashin kiyama ba. Daɗi kake ji, wahala kake ji, ba wanda ya sani sai kai da kake ji. Annabi ya ce bai taɓa kallon abin da ke tsoratarwa da firgitarwa ba face kabari ya fi wannan tsoro. Annabi ya ce ku nemi Allah ya tsare ku daga azaban kabari. Wannan kabari da ake ce mu nemi Allah ya tsare mu da shi, yau lalacewan matasanmu a ƙasan nan, gurɓacewan matasa a ƙasan nan ya kai ma kabari ɗin ma izgili ake da shi. Kabari ɗin kansa ya zama abin wasa. Ni da ku duka mun sani, a da yara sukan ƙi su shiga masallaci saboda akwai makara, saboda tsoro. A da gidan da aka yi mutuwa akan ɗebi wata yara ba sa shiga gidan saboda tsoron mutuwa. Yau mutuwa kanta ana komedi da ita. Yau makara kansa ana yin komedi da makara. Yau kabari kansa ana yin komedi da shi. Ake bani labarin wani matashi ya shiga cikin kabari ya kunna waƙa.
Ya matsu waƙan, ya matsu ya ga wannan ranar a cikin kabari. Yau me za a gaya muku ya ba ku tsoro? In za a yi wasa da mutuwa, in za a yi wasa da makara, in za a yi wasa da kabari, me za a gaya maka ya tsorata ka? Me za a faɗa maka ya gyara imaninka? Me za a gaya maka ya sa ka ji tsoron Allah? Babu shi. Ana comedy da mutuwa, ana kallo ana dariya. Makara ana kallo ana dariya. A gwado mutum a cikin likafani ya tashi an watse, ana kallo ana dariya. Abinda Allah ya ba mu tsoro da shi, abinda Allah ya tunasar da mu, Annabi ya ce: "Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah." Annabi ya ce a da na hana ku zuwa ziyara makabarta, yanzu ku dinga zuwa, domin zuwa makabarta zai tunasar da ku lahira. Amma a yau ina mutane suke wa'azuwa da mutuwa? Ina mutane suke ɗaukan darasi da kabari ko kwanciyar kabari? Ku duba hadisin Bara ibn Azib, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam wata rana muna tare da shi a masallaci a Madina, ya hango jama'a a makabarta, yake ce: "Alama jitama alaiha ula, waɗannan taron me suke?" Aka ce: "Ala qabrin yahfirunahu, kabari suke tonewa." Yace fa badara Rasulullahi sallallahu, fa fazi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci guda muga Annabi ya firgici, ya tashi cikin sahabbai, bai ce ba kowa komai ba, ba inda ya dosa sai inda ake tonan kabari. Sahabbansa suka bi shi. Bara'u ya ce: "Fastaqbaltuhu min bayni yadai," sai na juyo na fuskanci Annabi, li anzura ma yasna, dan ga me Annabi zai yi. Ana tona kabari, fajatha ala rukubatai, Annabi ya durƙusa akan gwiwarsa akan wannan ƙasan kabari. Fabaka hatta balla thara min dumu'ihi. Yace ina kallon Annabi yana kuka sai da ya jika ƙasan kabari da hawaye a idonsa. Ya daga ido ya kalli sahabbai, ya ce musu: "Limithli hadha al-yawmi fa'iddu." Saboda zuwan irin wannan rana, ko ayi makansa tanadi, ko a makansa tanadi. Zan mutu, zaka mutu, zaki mutu, kowa zai mutu. Yau ne ko gobe, Allahu a'lam mata ya'ti maw'idi aw maw'iduk. Allah kada ya san yaushe ne lokaci na ko yaushe ne lokacinka. Yau in Annabi yana tsoron kabari, yana tunasar da al'ummarsa kabari, ya kamata ya zama abin wasa a tsakanin mutane? Ya ce ku dinga roƙon Allah tsari daga azaban kabari sau uku. Sai Annabi ya ɗauko labari wasu abbansa yadda ake cire ran mumini. Ya ce: "Innal abdal mu'min idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah." Lokacin da bawa mumini ya zo wannan gaba, ita ce masifa mafi girma a rayuwar ɗan adam, rananka ta ƙarshe a duniya, kuma a lokaci guda ita ce rana ta farko na tafiya lahira. Shi yasa Allah da ya tashi ambaton Annabi Isa da Annabi Yahya ya ce: "Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan." Ran da ɗan adam zai zo duniya, da ran da zai bar duniya, da ran da za a tashe shi a kiyama, shine lokaci mafi girma a tarihin rayuwarsa. Don haka Annabi ya ce in mumini ya zo zai bar duniya, nazala ilaihi mala'ikatu minas sama'i bidul wujuh, mala'iku ne suke sakkowa daga sama, mala'ikun rahama, mala'ikun aljanna za su sakko daga sama. Annabi ya ce bidul wujuh, dukkan su fuskokinsu farare ne. Annabi ya ce ka anna wujuhahum shams, hasken da fuskarsu yake zaka ɗauka rana ne. Mala'iku ne na rahama. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, a tare da su sun zo da likafani daga cikin aljanna suka ɗauko shi. Yadda muke lulluɓe jikin ɗan adam, haka suke yin maran ɗan adam likafani za su kai ta wajen Allah. Wannan likafani, Annabi ya ce daga aljanna take. Wa hanutun min hanutil janna, Akwai turare shi ma daga aljanna suka ɗauko. Waɗannan mala'ikun aikinsu shine rarrashin mutum a lokacin fitar rai. Za su zo kafin mala'ikan mutuwa ya zo. Fa yajlisuna minhu maddal basar, za su zauna iyakan nan ɗan adam. Yana gwada maka mala'ikun nan yawan da suke da shi Allah kaɗai sani. Iyakan nan mutum. Duka waɗannan mala'iku suna halartowa lokacin da mumini zai bar duniya. Akwai likafanin aljanna a hannunsu, akwai turaren aljanna. Su ne za su yi ba wa mumini bishara, alla takhafu wa la tahzanu, cewa kada ya ji tsoro, kada ya baƙin ciki. Su ne majibintansa a duniya, kuma za su jibinci al'amarinsa a ranar kiyama. Lokacin da waɗannan mala'iku suka gama hallara, thumma yaji'u malakul maut alayhi salam. Nan ne mala'ikan mutuwa zai zo. Da ya zo, fa yajlisu inda ra'sihi, yakan zo inda kan mamaci yake, inda kan mutum yake, nan zai zo ya zauna. Wannan yake gwada muku cewa masu imani Allah yana musu gata. Da ya zo, kawai kirari zai yi ma wannan rai, ayyatuhan nafsu at-tayyiba, ya ke rai mai tsarki. Me yasa kira ta haka? Rai ne da ta bi umarnin Allah, ta bi Allah, ta bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna da iyaye, yayi biyayya ma iyayensa. Inna da makota, ya zauna da makotansa lafiya. Inna da 'ya'ya, bai ci amanar 'ya'yansa ba. Inna da mata, ya kiyaye haƙƙoƙinsu. Ya rayu da Allah lafiya, ya rayu da mutane lafiya. Yana sallah lokacin da ake yin sallah. Da aka yi ce ayyatuhan nafsu at-tayyiba, ya ke rai mai tsarki, ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwan. Zai ce da ita ke fito zuwa ga gafaran Allah da kuma yardan Allah. Iya abin da zai faɗa kenan. Wannan ran da kanta za ta fito, in ji manzon Allah. Yana gwada muku shi mumini ransa ba janta ake ba. In kaga ana jan rai, to ran kafiri ne ko musulmin banza. Da yayi kirari wa rai, Annabi ya ce za ta fara tsiyayowa yadda ka san gora, ka buɗe murfin gora ka tuntsara ruwan, shi da kansa zai dinga tsiyaya. Ran mumini da kanta take fita, in ji manzon Allah. Da ta gama fita, mala'ikan mutuwa zai riƙe ta. Ba za ta kai sakan a hannunsa ba, mala'iku za su karɓi wannan rai. Dama aikinsa shine cire rai, amma kai rai sama wajen Allah ba aikinsa ba ne. Waɗannan mala'iku da suka zo duka su ne escort na wannan rai da za a kai ta wajen Allah. Annabi ya faɗa a wani hadisi, da zaran an cire ran mumini, ƙanshi zai cike duniya wanda ba a taɓa jin irinsa ba. Abu na farko kenan. Mala'ikun da kansu za su dinga karɓe-karɓe, wannan ya karɓa ya sunsuna, wannan ya sunsuna, haka za su dinga karɓe-karɓe da ran mumini a tsakaninsu. Kuma da zaran an cire ran mumini, salla alaihi kullu malakin baina sama'i wal ard. Duk wani mala'ika da ke tsakanin sama da ƙasa zai yi ma wannan rai addu'a. Zai yi ma wannan rai addu'a. Mala'iku za su dinga tambaya, ma hadha ruhu tayyib? Wani rai ne mai daɗi haka? Za a ce fulanu ibn fulanin, wane ne ɗan wane, da kyakkyawan sunansa. Kada ka yadda kana musulmi ana kiranka da sunan wanda ba musulmi ba. Wani ma zai rubuta a bayan mashin ɗinsa wai shi Wizi ne, wani wai shi Balatoni ne, wani 50 Cent, wani kaza. Yana ma alfahari, wani a bayan rigarsa zai rubuta wai shi Ronaldo ne, yana ma jin daɗi. Ya yadda to wannan suna da shi za a ambace ka lokacin da za ka mutu. Amma da yake shi mumini ne, mutumin kirki, bai bari ana kiransa da sunan da ba na musulmi ba, bai bari aka ɓata masa suna da iyaye suka sa masa ba, don haka mala'iku za su kira shi cewa fulanu ibn fulan, wane ne ɗan wane. A wannan lokaci rai ya fita. Mala'iku za su nufi sama da wannan rai na mumini. Kafin a je sama, duka ƙofofin sama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka za a buɗe.
Duka ƙofofin za a buɗe. Duk mala'ikun da suke gadin ƙofa duka addu'a suke, an yu'raja bi ruhihi min qibalihim. Kowa suna addu'a, ya Allah ka sa ta ƙofar mu da a biyo da wannan rai, ya Allah. Mala'iku, la ilaha illallah, dukkan mala'ikun da suke gadin ƙofa suna addu'a, Allah ya sa ta ƙofa su da a biyo da wannan rai. In ba mai imani ba zai samu wannan daraja? Wai su ji ƙanshin ran, su samu albarka na wucewa da ran mumini ta ƙofarsu. Duk ƙofofin za a buɗe. Kafin su je nan an buɗe. Duk sama da suka je, in suka je sama na ɗaya, a sama na ɗaya sai an kwashi mala'iku da suka fi kowa kusanci da Allah da su raka ran sama na biyu. A sama na biyu a sake ɗiban mala'iku da suka fi kowa kusanci da Allah su raka ran sama na uku, a sake ɗiban wasu, a sake ɗiba a sama na huɗu, a sama na biyar, a sama na shida, a sama na bakwai. Duk inda suka ji sai an ɗebi mala'iku. Shine Allah ya ce yashhaduhu al-muqarrabu. Za a je sama na bakwai, za a je ma Allah da wannan rai. Allah zai ce uktubu kitaba abdi fi illiyin, ku je ku rubuta sunan bawa na cikin littafi da ake rubuta sunan 'yan aljanna. Daga nan Allah zai ce to ku mai da masa rai ɗin jikinsa, domin na musu alkawari daga ƙasa na halicce su, kuma cikin ƙasa zan mai da su, kuma daga cikin ƙasa ɗin za mu fito da su. A lokacin ana ta sanarwa wane ya mutu, ana faɗa ma 'yan uwa, ana faɗa wa makusanta, ana faɗa wa makota da dangi cewa wane ya mutu. An zo ana ta shirin yadda za a kai gawanka. A lokacin da aka naɗe ɗan adam aka je da shi kabari, zai dace da wannan rai an turo ta jikinsa. Da an binne shi shikenan. An shiga gaba na biyu, shine tambayar da za a yi masa a kabari. Tambayar da za a masa a kabari. Annabi ya ce idan bawa aka binne shi, wata walla anhu ashabuhu, waɗanda suka binne shi suka koma, an juya za a tafi gida, to nan ne atahu malakani, mala'iku biyu za su zo, aswadani azraqan, mala'iku ne baƙaƙe, baƙi-baƙi dai, bulu-bulu haka, kaman dai gashi nan baƙi bulu, baka taɓa ganin mai kama irin wannan ba. Kaman su ba da kyan gani, ganin su kaɗai zai iya hana ɗan adam magana. Shi sa in ba dacewa na Allah ba a wannan lokaci, baka isa ka iya amsa tambayar da za su maka ba. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama biso, yakan ce da sahabbansa istaghfiru li akhikum, ku nema ma dan uwanku gafaran Allah, was'alu lahu tathbit, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da harshensa ya amsa tambaya, fa innahu al'ana yus'al, domin yanzu aka za a tambaye shi. Ku masa addu'a, ku nema masa gafara, ku roƙa masa Allah ya bashi iko na amsa tambaya, don yanzu a tambaye shi. Wannan yake nuna muku cewa da yawa daga cikin 'yan uwa masu wa'azi a makabarta ana samun kurakurai. Annabi ya yi wa'azi a makabarta, haka ne. Sahabbansa a bayan shi irin su Sayyiduna Ali an rawaito cewa sun yi wa'azi a makabarta. Amma yaushe ake yin wa'azi a makabarta? Lokacin da ake tonon kabari, lokacin da za a saka gawa a kabari. Amma bayan an gama biso, mutum ya fara innal hamdalillahi, wannan kuskure. Ba a yin addu'a bayan an gama biso. Ba a yin mene? Ba a yin nasiha, afwan, ba a wa'azi. Bayan an gama biso, mutum ya ɗauki minti 10 yana wa'azi. Lokacin za a tambayi mamaci, abin da yake buƙata shine a masa addu'a. In mutum na so yi wa'azi, yana so yi nasiha, lokacin da ake tona kabari ko lokacin da za a saka gawa a kabari, a yi nasiha, kuma nasiha taƙaice. Me ake nema? Tunasar da yan'uwa wannan rana. Ni in tuna gobe zan zo, kai ma ka tuna za ka zo.
Amma a ɗauko makabarta a maida maganan matsalan ƙasa, ana ba da labari a makabarta, matsalan kaza, matsalan kaza, matsalan tsaro da ake fama da shi a makabarta, ba na kallon wannan mahallinsa ne. Waje ne da za a tunasar da mutane lahira, da za a tunasar da mutane haɗuwarsu da Allah, za a tunasar da mutane makomarsu, da za a tunatar da mutane kowa yana jiran wannan lokaci da wannan rana da za a zo a yi masa wannan tambaya. A wannan lokaci mala'iku za su shigo cikin kabari, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yuqalu li ahadihima al-munkar wa lil akhar Nakir. Ɗaya ana kiransa Munkarun, ɗaya ana ke ce masa Nakir. Fayujlisanihi, za su zaunar da mutum. Idan mai imani ne zai zauna a natse, babu tsoro, babu razana, ba firgita, babu tashin hankali. Zai zauna ne a nitse. Fa yas'alanihi, za su tambaye shi, man rabbuka, wane ne ubangijinka? Za su tambaye shi, man nabiyuka, waye annabinka? Za su tambaye shi, ma dinuka, me addininka? Za su tambaye shi, wa ma ilmuka, me iliminsa, me iliminka? Wannan yana gwada muku ashe tambayar nan da ake a kabari guda huɗu ne, ba uku ba. Za a tambaye ka akan Allah, za a tambaye ka akan addinin Musulunci, za a tambaye ka akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uku za a maka tambaya akan ilimi. Waɗannan tambayoyi guda huɗu duka za a yi wa mutum. Me za ka iya cewa kan Allah? Ka san Allah ne? A ina ka san Allah? Ka taɓa ɗaukar littafi ka je gaban malami a koya maka wane ne Allah? Ka taɓa ɗaukar littafi ka je a sanar da kai waye Allah? A sunayensa guda 99, guda nawa ka sani? Ma'anan guda nawa ka sani? Haƙoƙin Allah akan al'umma, akan bayi, guda nawa ka sani? Don haka wanda bai san wannan ba ya ce ya san Allah. Za a tambaye ka akan addinin Musulunci, me ka sani akan addinin Musulunci? Nawa ne maratibuddin? Nawa ne rukunan Musulunci? Nawa ne rukunan imani? Nawa ne rukunan ihsani? Ka san wannan? Sallah me ma'anarta? Nawa ne sharuɗan sallah? Nawa ne rukunan sallah? Nawa ne wajiban sallah? Nawa ne sunnonin sallah? Baka sani ba. Shurutu la ilaha illallah, sharaɗin kalmar shahada guda bakwai: al-ilmu, al-yaqinu, as-sidqu, al-ikhlasu, al-qabulu, al-mahabbatu, al-inqiyadu. Duka wannan ka san ma'anarsu? Me ma'anan shahadati anna Muhammadar rasulullah? Ta'atu fi ma amara, tasdiqu fi ma akhbar, ijtinabu ma naha anhu wa zajar, wa alla yu'bada Allah illa bima shara. Ka san wannan? Ka sani ba. Me ka sani akan addini? An zo magana akan addini, me ka sani? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce li khamsatu asma. Annabi ya ce ina da sunaye guda biyar, ka san su? Me ka sani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi na da haƙoƙi guda 17 akan al'ummarsa, ka sani? Koyon gyaran mashin ya fi sanin waɗannan abubuwan wahala. Koyon gyaran waya ya fi wannan wahala. Haɗa sola ya fi wannan wahala. Kuma a sati guda duk za ka san wannan abun da nake magana a kansu. An rubuta da Turanci, an rubuta da Hausa, an rubuta shi da Fulatanci, an rubuta shi da Yarbanci, an rubuta shi da yaruka daban-daban. Ba ka da uzurin ka ce baka san wannan ba. Ga littafin na a kasuwa bai fi naira 200 ba zuwa 300. Ka ƙare rayuwarka duk baka san wannan ba. Ya za ka yi ka amsa tambaya akan Allah baka san Allah ilimi ba? Ya za ka amsa tambaya akan Annabi baka san Annabi da ilimi ba? Addini baka san shi da ilimi ba. Ma ilmuka, me iliminka? Amsa shi ne qara'atu kitaballah, na karanta littafin Allah, fa amantu bihi wa saddaqtu, kuma na yi imani da shi, na gaskata. Shin ka karanta Alqur'ani? Wannan shine amsar. Idan mumini ne zai amsa tambayar, rabbi Allahu wa nabi Muhammad wa diniyal Islam.
Tambaya akan ilimi kuma shine qira'atu kitaballah, na karanta littafin Allah, fa amantu bihi wa saddaqtu, na yi imani da shi kuma na gaskata shi. Yana amsa wannan tambaya, fa yunadi munadin, mai kira zai kira. Allah zai ce an sadaka abdi, abin da bawa na ya faɗa gaskiya ne, abin da bawa na ya faɗa gaskiya ne. A wannan lokaci Allah zai yi umarni da cewa albisuhu min aljanna, ku masa sutura, ku sa masa kaya a jikinsa na aljanna, ku yi masa shimfiɗi a kabarinsa, shimfiɗi na gidan aljanna, kuma wafta'u lahu baban ilaiha, ku buɗe masa ƙofa daga kabarinsa yana kallon gidansa a cikin aljanna. Duk wani ni'ima aljanna yana shigo masa ta cikin kabarinsa. A wannan lokaci wa yufsa'u lahu fi qabrihi, za a buɗe masa kabari zira'i 70, zira'i 70. Kayan da yake jikinsa na aljanna ne, shimfiɗin da aka masa a kabari na aljanna ne. Wato da mai imani ya mutu, wahala ya ƙare a rayuwarsa. Fayatihi rajulun hasanul wajh hasanul hay'a, yana kwance sai ga wani mutum zai zo masa mai kyakkyawan sifa, baka taba ganin halitta mai kyau irin wannan ba, da sutura mai kyau, yana ƙanshi. Da ganinsa zai ce alamar wannan mutum yana tafa da alheri. Yana zuwa ko zai ce masa ina maka albishir da abin da zai maka daɗi, ina maka albishir da abin da zai faranta maka rai. Wannan ita ce ranar da ake maka alkawarin za ta zo. Ana amaluka as-salih. Mutum zai ce waye kai, ban gane ka ba. Zai ce ni ne aikinka na ƙwarai, ni ne aikinka na ƙwarai. Wato bawa ne mumini, in zai yi sallah yakan yi sallah ne mai kyau, saboda ya sa akwai wannan ranar. In zai yi azumi zai yi da kyau. Duk abun da zai yi na ibada yakan yi don Allah, yakan yi yadda annabi ya kuma yana kyautatawa, saboda ya san akwai wannan rana. Abin da ya yi na ibada shi zai rayu da shi a kabari. Zai ce masa ana amaluka salih, ni ne aikinka na ƙwarai. Wallahi ban san ka ba a duniya face mai gaggawa akan ayyuka na alkhairi, mai nauyin jiki da kasala akan ayyuka na saban Allah. Zai ce fajazakallahu khairan, ina roƙon Allah saka maka da alheri. Malam, hutu da ni'ima da jin daɗi ta gama samuwa a wannan lokaci. Wallahi a lokacin ne mutum zai ce rabbi aqimi sa'a, ya Allah kai tashin kiyama a yau, saboda kawai ni'imar da yake kallo a aljanna, a ce sai kiyama ta zo ya shiga wannan waje, yana roƙon Allah ya tashin kiyama. Za a ce masa ya kwanta yayi bacci irin bacci na angwaye. Daga nan zai kasance cikin ni'ima har tashin kiyama. Wannan rayuwar fa gobe za ka iya yin ta. A gobe da nake magana za ka iya wannan rayuwar. Kun ji yadda mumini yake barin duniya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce amma bawa kafiri ko musulmi mutumin banza, musulmi ne mashayi, musulmi ne amma mazinaci, musulmi ne amma ɗan liwaɗi, musulmi ne amma mai saɓan Allah, musulmi ne mai saɓa ma iyayensa, musulmi ne mai zuwa da bid'o'i a cikin addini, kafiri ko musulman banza, idan ya zo zai bar duniya, nazala ilaihi mala'ikatu minas sama'i sudul wujuh, mala'iku ne za su sauko zuga guda daga sama. Annabi ya ce da baƙaƙen fuska, baka taɓa ganin baƙi irin fuskan waɗannan mala'ikun ba. Suna ɗauke da wani likkafani na fata wanda sun ciro shi ne daga wutar jahannama. Daga wuta suka ciro wannan fata na likafani, a ciki za su naɗa ran mutumin banza ko kafiri. Fata ne.
Na wutar jahannama. Za su zo kafin mala'ikan mutuwa iso. Za su zauna iya kallon mutum, ba wanda yake ganin su sai shi. Da ganinsu wallahi ya tabbata masifa da bala'i da yana cikinta. Shine Allah yake cewa law tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Allah yake ba da annabi wannan labari, inda zaka ga azzalumai lokacin da za su bar duniya, lokacin da mutumin banza zai mutu, wallahi inda zaka ga lokacin kai ma zaka iya haɗe ranka. Waɗannan mala'iku fuskar su babu alamar rahama, za su shimfiɗa hannu su ce ka cire ran da hannunka ka bayar. Akhriju anfusakum, ku cire rayukanku. Za su shimfiɗa hannu. Ta ina mutum zai iya cire rai? Ta ina mutum zai iya cire ransa? Za su ce musu al-yawma tujzauna azabal huni, a yau za a saka muku da azaba ta walakanci. A wani aya yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Ana cire rai kuma gashi ana dukan fuskan mutum da gadon bayansa. Gaibi ne, ni ban sani ba, baka sani ba. Allah ya faɗa, mu kuma labarin da Allah ya ba mu da ba mu gani ba, mun fi gaskata shi fiye da yadda muke gaskata sunanmu. Shine sifar mumini, alladhina yu'minuna bil ghaibi. Karka ce ya kuma nakan ga kafir ya mutu ban ga ana dukarsa ba. Gaibi ne. Yau in mutum zai gaskata wasu abubuwa na ilimi na zamani, yanzu kana gani daga nan za ka yi video call, mutum na jikin ɗakin Ka'aba ma kana ganin sa waya. Ilimin bature ka yadda, yanzu ka gaskata abin da Allah baka labari. Za ka je ATM kawai ka saka kuɗi, ka saka ATM naka, ATM machine, ka sa ATM ka cire kuɗi. Ina kuɗin ya fita? Kuma duk jihar da ka je, duk ƙasar da ka je za ka cire kuɗi. Kai baka mamakin wannan sai abin da Allah ba da labarinsa. Makiya addini suna saka wa mutane shakka akan al'amarin Allah, wanda ga abin da ya kamata kuma a yi kokonto a kansa. Ya aka yi ka yadda da wannan ilimin ba kai mamaki ba, kake mamakin na Allah? Wannan ba abin mamaki ba ne. Wani na wani ƙasa kana waya da shi, shi ɗin ne, muryarsa ne, wannan ba kai mamaki ba sai al'amarin Allah. Ya za a ce mutum an buɗe kabari kuma mun buɗe mun same shi a yadda yake? Shin kana kokonton iko Allah ne? Allah ya ba da labarin abu zai faru. In mutum ya mutu barzaku ya shiga. Shi barzaku wata rayuwa ce, ba duniya ba ne, ba la'ira ba ne. La'ira za a je ran da aka yi busan ƙaho. Shi yasa ake ce barzakh. Wani shamaki ne ya katange ka da rayuwa irin ta duniya, kuma ba tafi la'ira ba. Za a tafi la'ira ne ranar alkiyama. A wannan lokaci za su dinga dukan shi. Mala'ikan mutuwa yana zuwa zai tsaya inda kansa yake. Da ya iso zai tsine ma wannan rai albarka. Ayyatuhan nafsul khabitha. Ran za a tsine mata albarka. Ya ke ƙazamar rai, walakantacciya, tozartacciyar rai, matsiyaciyar rai. Tun ne da ya ƙare rayuwarsa cikin saɓon Allah. Ana kiran sallah amma waƙa yake ji. Ana kiran sallah amma waƙa ya kunna yake ji. Ba da lokacin da zai saurari saƙon Allah. Da ya ga karatun Ƙur'ani a wayansa zai wuce. Ai da lokacin da zai saurari Alƙur'ani. Da ya ga mai wa'azi zai tashi ya fita abinsa. Za a ce yau akwai wa'azi tsakanin magariba da isha'i, zai fita. Ba da wannan lokacin. A daidai lokaci akwai wasan ball da za a yafi masa wannan. A daidai lokaci akwai wani shirin fim da ake yafi masa wannan amfani. To zai gane cewa ya zalunci kansa ne ran da mala'ika ya zo zai ɗauki ransa. Da wannan mala'ika ya yi mummunan albishir ma wannan rai, don zai gaya mata, ukhruji, ki fito domin ki gana da tsinuwar Allah da fushin Allah. Sai ran ta diddige a jikin mutum. Haka za ta diddige ta rarrabu a jikin mutum. Haka zai dinga fincikarta. Wato abin ba za ka so ka gan shi ba.
A haka ake fidda ran kafiri ko musulmi mutumin banza. Da ya fitar da ran, wari zai baje duniya. Allah ya rufe asiri wa mutane, ba sa jin wari na ran musulmi mutumin banza ko kafiri. Da an cire ran, duk wani mala'ika da ke tsakanin sama da ƙasa dai tsine masa albarka. Za su dinga ce, "Ma hadha ruhul khabith." Wani mummunan rai ne wannan. Za a ce wane ɗan wane, da mafi munin sunan da ake kiransa da shi a duniya. Wallahi in akwai sunan da ake kiran ka da shi, ka ce a bari, domin mala'iku da wannan suna za su yi maka shaida, ba da sunan da babanka ya saka maka ba. Wannan suna da ka yadda a dinga kiran ka da shi, watakila mawaƙi ne kana ƙaunarsa, watakila ɗan bol ne kafiri kana son shi, to wannan suna da shi za su kira ka da shi. Da an cire ransa, mala'iku za su yi sama da shi. Warin da yake ya addabe su, domin Annabi ya ce mala'iku suna cutuwa da abun da ɗan adam yake cutuwa da shi, ba sa son wari. Kafin su je sama, duk an rufe ƙofofin sama. Za su nemi a buɗe, ba za a buɗe musu ba. Allah zai ce, "La tufattahu lahum abwabu sama wala yadkhuluna aljanna." Ba za a buɗe musu ƙofar sama ba. Daga wajen da su yi majajjawa, su yi majajjawa da wannan, su yi wurgi da shi. A lokacin zai dace da jikinsa an binne a cikin kabari. Mala'iku za su shigo su tashi shi da irin sifar da muka faɗa. Man rabbuka, wa Ubangijinka? Ba yi da amsa. Zai ce, "La adri, ban sani ba." Ma dinuka, mai addininka? Zai ce bai sani ba. Waye annabinka? Bai sani ba. Me iliminka? Bai sani ba. A wannan lokaci za su dake shi. Annabi ya ce, "Law duriba biha jabalun sara turaban." Wannan abun da za su dake shi da shi, ko dutse aka buga da shi sai ya dawo yashi, bare ɗan adam. Da sun dake shi haka zai ɗaiɗaice, kafin kyaftan ido Allah maido da shi. Daga na azaban kabari dai soma. Za a takura kabarinsa sai haƙarƙarinsa nan ya haɗu da nan. Za a matsa kabarin, za a saka masa kayan 'yan wuta a jikinsa. Fata ne na wani riga za a ɗauko daga wutar jahannama a yaɓa masa a jikinsa. Za a masa shimfiɗi irin na wutar jahannama, kuma za a buɗe ƙofar wutar jahannama, gidansa na wuta, bala'i zai ci gaba da shigowa cikin kabarinsa. Wani mutum mai mummunan sifa, mai mummunan yanayi, mai mummunan kama, mai wari zai shigo kabarinsa. Da ya gansa zai ce, "Wannan fuska naka bai ɗauke da alkhairi." Zai ce, "Kwarai da gaske, ni ne mummunan ayyukanka, ni ne mummunan ayyukanka. A duniya abin da na san ka mutum ne mai gaggawa a cikin saban Allah, mai nauyin jiki, mai kasala in an ce aikin Allah za a yi." Zai ce, "Fajazakallahu sharran, Allah ya saka maka da sharri." Zai ce, "Waye kai?" Zai ce, "Ana amaluka sayyi, ni ne mummunan aikinka." Kun ga masifan da yake cikin nan? A kabarin an matse haƙarƙarinsa ya haɗu da juna. Ga shimfiɗin wuta da aka masa a kabarin, ga rigan wuta da aka saka masa a cikin kabarin, kabarin kansa ci yake da wuta, ga wutan jahannama an yi masa wayarin daga kabarin, wutar jahannama yana soyowa kabarinsa. Amma wallahi cewa yake, "Rabbi la tuqimi sa'a, ya Allah kar kai tashin kiyama." Wai ya yadda ya ci gaba da zama a wannan masifar, lura da abin da yake gani a gaba fi wannan muni. Wanda ya zamo nagari ya zamo ne domin kansa. Kana so ko baka so, da ka mutu. Kuma wannan abun da Annabi ya bada labarinsa zai faru da kai, ko wancan ko wannan. Kaga dabara ya rage wa mai shiga rijiya, ko a zaɓa ma kansa irin rayuwar da yake so ya yi. Wallahi irin rayuwar da kai a duniya irin ta za ka yi a can. Ka gyara yau tun yau. Ba za ka ɓata ƙuruciyarka ka ce sai ka tsufa za ka gyara ba, ba a ma Allah wayo. Bari in ɓata yanzu in gyara gaba, ko bari in ci samarta nan gyara tsufana. Shin akwai wanda yake da alkawari da Allah cewa zai tsufa? Ba wanda yake da wannan. Da haka, kamar da na faɗa, wannan ɗan takaitaccen karatu ne da Da muka ce za mu yi tsakanin magariba da mene kuma isha'in yayi. Magariba dai kan mun yi shi ko? Don haka yanzu isha'i yayi. Kuma taƙaice abin da na faɗa shine fitar rai da kuma tambayan kabari. Kuma ina ga kamar na yi karatu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.